A zazzage a samu masu duk irin waɗannan laifin, a tattaro su, a kafa hukuma mai ƙarfi wacce za ta bibi duk irin guraren nan da irin mutanen da suke yin wannan, ko matan suwaye, ko 'ya'yan suwaye, ko ma suwaye da suwaye, a zo a kamo su, a zo a haɗa su da al'umma, a kewaye su, a zo a yi musu hukuncin da Allah ya ce a yi musu a bainar jama'a, kowa ya ga cewa ga sakamakon mai yin abubuwa irin wannan na luwaɗi da maɗigo da auren jinsi da kowane irin abu na sata da kisa da koma me na saɓon Allah da kuma na zalunta bayin Allah. In sata ce, a yanke hannu. Idan zina ce, shine luwaɗi da maɗigo da auren jinsi, a yi rajamu. Idan kisa ne, a kashe mutum ko a rataye shi ko a harbe shi, ta inda duk Allah ya ce ga yadda za a yi. Saboda haka nake jawo hankalin dai malamai su nusar da masu mulki, saboda akasarin masu mulkin nan duda da awansu da musulunci ba su ma yi imani da Allah ba.
A baya an ji mu da kai dangane da huɗubar da wani limami ya yi na cewar akwai ƙungiyoyin 'yan luwaɗi a wasu unguwanni. Ta kuma faruwa bayan da babban kwamandan Hisba na jihar Kano, Alhaji Aminu Ibrahim Daurawa, ya ce su kuma sun gano wani group na 'yan maɗigo waɗanda ya ce manyan mata ne ma, waɗanda suke matan shugabanni da masu riƙe da madafun iko waɗanda suke wannan harka a jihohin Kano, Kaduna har da babban birnin tarayya. Me Alhaji zai ce?
A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi min shaitanir rajim. Allah ya tsare mu daga dukkan bakin ciki da ɓacin rai, tashin hankali. Duk wasu gurare za a faɗa ba zai daidai da Kano ba ma, ko Kaduna balantana Abuja. A ce a Kano an sami irin wannan abubuwa. Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Allah ya yi mana wannan masifa da bala'i da bakin ciki da ɓacin rai. Allah ya kawo mana ƙarshen duk irin wannan ƙazanta. Wani abubuwa ne fa da suka yi nasu. Kamar yadda nake gaya maka, a birnin Sokoto, garin Shehu Usman Dan Fodio, ya kasance aka samu ɗan ɓangaren gurin, ya kasance ya yi gwamna a jiharsa, ya zo ina minista ya karɓi kuɗin auren jinsi, kuma ana ji aka ƙyale shi. Ko akwai malamai burji ko ina a ƙasar nan, da Abujan da Kaduna da Kanan da ma ko ina. Saboda haka wannan ma malamai su auna cewa suna da kamasho in ba su tashi tsaye sun yi wani abu akan irin waɗannan abubuwa ba. Saboda duk wani ya zama ko ma bai zama ba shi kansa ba, ko zaɓe ne ba shi zaɓi kansa ba, ko naɗi ne ba wai shi ya wakilci kansa aka naɗa shi ba, waɗansu mutane ke wakilta. To yanzu ana so a ce mana dukkan mutanen wuraren nan da Kaduna da Abuja da Kano duk masu irin wannan ɗabi'ar ne? To in akwai wanda ba masu irin wannan ɗabi'ar ba, don me ba su yi magana ba? Don me ba su tsaye hana ba? Tunda an ce wanda iga abin ƙi ya hana shi da hannunsa shine da ƙarfi irin na mulki. Idan ba shi da ƙarfi irin na mulki, to ya hana da baki. Shine kamar yadda Abdulkarim Ɗayyab yake ƙoƙarin fafatawa da masu ƙazamin laifi irin waɗannan, kamar idda masu azantawa irin shi malamin da kake faɗa yake magana akan irin waɗannan. To a ce duk gaba ɗaya za a tashi a zo a yi abin nan. Mafi raunin imani shine mutum ya san ana yi, ko ya ji ana yi, ko ya ga ana yi, amma ba zai iya magana ba ma, ballantana ya hana da hannun, sai dai ki a zuci, bacin ba a yi da shi a ciki. To amma ya ilahi, a zo a ce kamar na gaya maka, an samu a Kano ɗin nan malamai na Juma'a sun kasance a cikin masu irin wannan fasadi, ko ba a yi komai ba. Saboda haka ne nake ganin yanzu lokaci yayi a zo a tashi tsaye, a ce yanzu daga ba Allah ba sai kawai tashin kiyama. A zo duk abin da ya taso a yi shi a allance, a musulunce, a adalce, adalci irin na Allah. A zo a tabbatar cewa dukkan irin da aka sani ko ina, lungu da saƙo, birane da ƙauyuka, a zazzage a samu masu duk irin waɗannan laifin, a tattaro su, a kafa hukuma mai ƙarfi wacce za ta bibi duk irin guraren nan da irin mutanen da suke yin wannan, ko matan suwaye, ko 'ya'yan suwaye, ko ma suwaye da suwaye, a zo a kamo su, a zo a haɗa su da al'umma, a kewaye su, a zo a yi musu hukuncin da Allah ya ce a yi musu a bainar jama'a.
Kowa ya ga cewa ga sakamakon mai yin abubuwa irin wannan na luwaɗi da maɗigo da auren jinsi da kowane irin abu na sata da kisa da koma me na saɓon Allah da kuma na zalunta bayin Allah. In sata ce, a yanke hannu. Idan zina ce, shine luwaɗi da maɗigo da auren jinsi, a yi rajamu. Idan kisa ne, a kashe mutum ko a rataye shi ko a harbe shi ta inda duk Allah ya ce ga yadda za a yi. Saboda haka nake jawo hankalin dai malamai su nusar da masu mulki, saboda akasarin masu mulkin nan duda da awansu da musulunci ba su ma yi imani da Allah ba. Ba zan ce duka ba, amma mafi yawa ga dukkan alamu su ma imani da Allah ba, bal na hisabi ko tashin kiyama ko wuta da aljanna. Saboda haka nake kirawo ga malamai, su ne kullum nake cewa in za ka yi wa'azi ka fara wa liman, saboda in kai wa liman yawa azantu ya kama shiriya, to mabiya duk sai su tafi a shirye. Su kuma babban limamai a gurinsu su ne masu mulki. Su masu mulkin nan ana zaɓar su ne ba tare da an san ma sun san ma Allah ko sun san abin da zai biyo baya a mulkin nan bacin a tsarin Allah. Ba abin da za ka yi sai ka san hukuncin Allah a cikinsa, matuƙar ka yi da'awa da kai musulmi ne kai. Duk abin za ka yi sai ka bincika me hukuncin Allah a cikinsa. Ko local government councilor za ka yi, sai ka san me hukuncin Allah a cikin aikin da za ka yi. Banta councilor ko chairman local government ko ɗan majalisa na jiha ko ɗan majalisa na tarayya ko ɗan majalisa dattijai ko kuma wani shugaba kamar gwamna ko shugaban ƙasa ko mataimaka ko masu shari'a, duk abin da sun tabbatar cewa matuƙar sun da'awa da musulunci, to me hukuncin Allah a cikin wannan irin aiki da za su yi, don su yi shi akan tsarin da Allah ya ce musulmi yi. Saboda duk musuluncin musulmi to kuma ba shi da wani dalili da zai zo ce a'a ga wani yanayi da ya tsinci kansa, abin da ya shafe shi na yau da kullum na rayuwa, ce zai riƙa kaucewa tsarin Allah ina bin da wani, saboda ba wanda ya halicce shi ba, Allah ne ya halicce shi. Shi sa nake ta nanatawa, wato Allah yana cewa daga gare shi muke, gare shi za mu koma, daga gare shi, gare shi za mu koma, daga gare shi muke, gare shi za mu koma. Ba za mu koma gun Macron ko Netanyahu ko Trump ba ne ko wani ɗan iska mutsiyata wanda mafiya yawan daman Yahudawa da Nasara ba ma 'ya'yan aure ba ne, waɗansu daga girlfriend ne, waɗansu kuma ga su nan dai a sheƙi aya da sauransu, duk irin abubuwan ne. To mu ko muna da awa da cewa muna yin aure sunna ta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ya yarda mu aure mata huɗu, kuma muna maraba da 'ya'ya ko sun fi 100, saboda Allah ne ke raya kowa. Amma akwai tsarin irin yadda in mun haihu za mu tarbiyyantar da 'ya'yan da muka haifa. Haka iyalan namu da za mu zauna su wajen haihuwar, da irin yadda za mu musu na tarbiyya a musulunce. Ko malamai za su riƙa guiding ɗin mu, suna nusar da mu kamar yadda ake wa'azuzzuka, ake tafsiri, ake duk irin faɗakarwa da tambaya da amsa da duk irin wani abubuwa. Saboda haka nake ganin dai nauyin nan da ina dai kan malamai, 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 malamai da ake cewa magada annabawa, wanda yake suna nuna alama ko magada sahabban annabi ba su yi kasance ba, dan sahabban annabi ba haka suka yi ba. Tabi'un, tabi'un, tabi'un da aka kaba mana su irin Maliki, Shafi, annabi, Abu Hanifa, su ne ƙarshe, ba haka suka yi ba. Kowanne in ya zo ma da masalaha, ikan ce in wani ya zo da wata masalaha da ta saba tawa, in dai ta fi dace ta annabi, to ajiye ta, a ɗauki ta annabi. Saboda haka nake ganin cewa yanzu ya kamata mu dukufa mu koma tun daga wato Ahalari, Ishimawi, Iziya, Risala, Ashafa, Alƙur'ani, Buhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dawud, Muwatta Malik da sauran makamantan irin su, muga cewa su muka tsaya tsantsa a kansu, ba malaman wato shaiɗan ba, waɗanda suke amfani da ayoyin Allah suke gurɓata mutane, su ce gashi in kai saɓo iri kaza ka saɓa wa Allah ga abin zai maka na mulki ko na arziki ko na sarauta, wanda yake kowannen ku gashi ko in ma gadon sarauta ne ko wajen 50 ko 30 ko 10 ko 5, duk kun yi laifin, duk kun yi irin wannan laifin da ake abin, amma kuma mutum ɗaya ya samu. To kuma sauran mutanen kuma sun kasa ganewa cewa to ina kuma wani sakamakon wancan laifin da suka yi. Saboda haka nake ganin akwai wajibci malamai su tashi tsaye, su tsaya su ga cewa ko dai masu mulkin nan da Allah ya kallafawa su yi abin da Allah ya ce yi, Failing which, in suka ƙi, mu san yadda duk za mu haɗu mu kau da su, mu zamo iri-irin waɗanda muke ganin akwai a cikinmu waɗanda suke masu imani da Allah da ranar tashin kiyama da hisabi da wuta da aljanna, mu danƙa musu amanan mu, kamar da aka ce ka ɗora amana ila ahliha, a gurbin da ta dace. Ba wai kawai ka zo ka ɗauko wani ɗan iska, ɗan cocaine, ɗan ganji, izo irin ƙaye maka iskanci da sunan mulki ba. Saboda haka nake ganin duk wani sha'anin lalacewa da rashin mutunci da iskanci da sata da kisa da kowane abu, in muka dawo kan Allah, duk ya ƙare.